Daga Allah ne. Episode 5. Episode na 5. Bayan ta sha maganin, Talatu ta ce, ki kwanta, an jima zan miki kitso. Adama ta tafi tana faɗin ciwon na iskanci ne don karki je aiki, kuma babu fashi wallahi. Ni zan je in miki wankin, ko yaya ne zan jiƙa miki. Tana fita Talatu ta ce muguwa, da ‘'ya'yanta ne ba za ta yi musu haka ba. Ta dubi Talatu, aiki za a kai ki? Hannu ta ce, eh, wai zan nemo mata kuɗin auren Sakina. Talatu ta ce, muguwa, gara ki je can, Allah zai haɗa ki da iyayen gida na gari, zai duba maraicinki. Duk da zazzaɓin ya sauka, amma jikin Hanne babu ƙarfi, haka ta iso gida, ta nufi ɗakin su za ta kwanta, Adama ta sake kwala mata kira, ki maza ki shanya kayanki. Ta ce, Ummu, ba na son taɓa ruwan sanyi, zazzaɓin zai dawo. Sai kuwa Sakina wadda ke ‘yar carafki ta sako baki da faɗin, to ya dawo mana jikin wa, don kin ga ta taimaka miki da wanki shine har za ki yi wa mutane iya yin banza? Umma ta ja tsaki bata don kar ta lankwashe, gobe tafiya ta ja min asarar dubuna, ai da ko gadon asibiti take ba zazzaɓi ba ita za ta yi shi. Hanne dai ta je ta kwanta ba tare da ta sake tankawa ba. Washe gari da sassafe Umma ta tashe ta don yau hatta da ƙosan ba ta yi ba don ƙarfin tallar dama Hannen ce. Dole aka ɗumama mata ruwan wanka don ta ce ba za ta iya da ruwan sanyi ba. Ana yi ana zaginta. Kaya mai ɗan haske aka bata, sai dai duk da wulaƙancin da take fuskanta daga Umma da ‘ya'yanta ba ta son tafiyar, jikinta duk a sanyaye, ta kasa cin ko da ɗumamen tuwon da aka saka mata. Malam Ayuba ya fito ta gaishe shi tare da faɗin baba sai na dawo. Idanunta suka ciko da ƙwalla. Ya ce, to Hanne, Allah ya tsare gabanki da bayanki, ki kula kin ji, Allah ya miki albarka. Ta ce, amin, ka ce da Yakumbo zan zo sallama. Ya ce, ƙwarai ya kamata kuwa ki sallami Yakumbo. Kayanta a cikin ɗan buhun bako, Adama ta ce, taso mu je kini babba, ina ji kina wani zaki sallami Yakumbo, babu inda zaki, kini bibi sai ka ce ƙawar kishiya. Gidan uwar Muntari suka nufa, sun je sun tarar da ita a madafi tana ɗumame. Adama ta ce, matar gidan na ciki? Uwar Muntari ta ce, gani a madafi har an fito? Adama ta ce, ana ta yi min gargaɗi in yo sammako yaushe zan saki, ke dai ɗauko mayafi mu je. Uwar Muntari ta ce, a'a ba sai na je ba, ki je kawai ki samu a juji ku je, ni malam yana nan, ban ko gama ɗumamen ba. Ta ce, to mai malam, ke dai kwakwaki tana da yawa. Uwar Muntari ta ce, au, ke da nufin ki in bar mijina in bi ki? Adama ta ce, to ai ta inda aka hau ba ta nan ake sauka ba. Uwar Muntari ta ce, ke matsalar ki son zuciya, in dai abu naki ne baki ki ta kowa ta kwaɓe ba, in dai za ki cimma naki muradin. Adama ta kalli hannun muje kin ji, wannan yau bakin cikinta ya tashi. Sun samu ajuji tana shara, ta ba su kujera suka zauna, Hanna dai iyakar ta ido. Suka gaisa da Adama ta ce bari ta sauke ɗumame, ta zuba ma ‘yarta Rafi'a ta ce su ci da Hanne, Hanne ta ce ta ƙoshi. Ta yi wa Adama bismillah har da kunu. Adama ta kama tuwon da ci tare da rattafa jawabin sanda take yi wa miyar kuɓewa. Suka gama sannan suka fita zuwa gidan Hajiya Marka mai kai 'yan aiki. Ta gaban gidan Yakumbo suka wuce, tana ta kallon gidan. Adama ta ce babu inda za ki je. Sun samu gidan dam da yara 'yan matasan mata, wasu kamar Hanne, wasu kuma ba su kai ta ba, wasu sun fita. Wasu na gefe suna kwalliya, suna layin wanka, wasu suna haɗa kaya, wasu kuma na gefe suna shan kunu. Hajiya Marka ba za a ce mata tsohuwa ba, amma za ta shekara 40 da ɗori. Baƙa ce, tana da ƙiba da tsagen uku-uku a bakinta, sannan ga haƙorin maka a haƙoranta. Tana zaune tana shan kunu, ta ɗago ta ce, a'a, a juji ce da sassafe? Ta kalli Adama, ba dai wata kika ƙaro min ba.
Da mai da kallon ta ga Hanne wadda ke tsaye da kayanta a ka. Adama cikin faɗuwar gaba ta ce, "Hajiya, ki yi min afuwa, hidima ce a gabana wallahi." Ajuji ta ce, "Kash, ke ko Adama kina da gajen haƙuri, bari mu zauna mana." Suka gaisa, ta yi musu tayin kunu. Ajuji ta ce shi na dama. Adama ta ce, "Aiko yana ta ƙamshi, ƙila surfen hannu ne ko?" Hajiya Marka ta ce, "Aiko dai ni ba na shan kunu surfen inji, gero na nake badawa a surfa min a daka." Adama ta ɗauki kofi ta tsiyaya tare da rattaba jawabin bambancin daɗin da ke tsakanin kunun niƙan inji da na dakan hannu. Hajiya Marka ta dubi Hanne wadda ke tsaye cikin mamakin yadda Ummu ba ta wuce ta yi. "Ke kuma baka iya gaisuwa ba ko? To sauke kayan mana, ya na ganta haka kamar mara lafiya? Ba na tafiya fa da masu jinya don kar yarinya ta je ta kwanta ta wahalar da ni." Adama har da ƙwarewa don fargaba tare da faɗin lafiyar talau, sannan ta dubi Hanne, "Don uwarki ba za ki gaida ita ba?" Hanne ta ce, "Ina yi ni." Hajiya Marka ta ce, "Lafiya lau, ki je can gurin yara." Ta bi Hanne da kallo tana faɗin, "Na ga duk ba ta da wani kuzari." Adama ta ƙirƙiro ‘yar dariyar yaƙi, alhinin barin gida ne ba wani abu ba. Nan dai suka sasanta da ƙyar ma Hajiya Marka ta amshi 1,000 don ta ce sai da 500, tun da bagatatan aka zo mata da yarinya kamar aiki ne, in kana son na gaggawa sai ka ƙara kuɗi. Adama ta yi ta magiya har dai ta yadda tare da faɗin to ta samu 200 ta ba a Juji. Adama ta ce, "Ai a Juji ƙawata ce, ba za ta amsa ba." Ajuji ta ce, "Aiko dai sai kin bani, wannan fa na gurin Hajiya ne, da kin ba ta kuɗinta duka yanzu za ta bani. Ehe, na dai bar miki na gunki, amma na gunta bani zaki." Adama ta ce, "To sai dai kuwa ki bi ni bashi." Ajuji ta ce, "Na ji, amma sai na karɓa." Hajiya Marka ta yi dariya, "Baiwar Allah, kina da son kuɗi." Adama ta ce, "Hajiya kenan, ke ma don kuɗin fa kike wannan safarar." Ajuji ta ce, "Daɗina da Adama san bata da hikimar magana, ko yaya ta zo bakinta sai ta caɓa." Adama ta ce, "To na yi shiru, wai yaro ya ga kara." Hajiya Marka ta raka su bakin ƙofa tana cewa, "Adama, ba ki yi sallama da ‘yar taki ba, kin ma ba ta wani abu a hannunta kuwa?" Adama ta ce, "Mun yi tun a gida, na bata." To, ana haka mota bus ta iso ƙofar gidan, nan kowace ta fito da ƙullin kayanta suka saka a boot, sannan suka shiga wasu kan wasu. Hanna tana kujerar baya ta ɗauki yara biyu haka ta kusa da ita. A kujerar bayan nan dai sun kai su 10 da Hanne ta lissafa, haka tsakiya. Gaban Hajiya ita ɗaya ta shiga, tana faɗa mishi hanyar da ya kamata su bi don kar su haɗu da jami'an tsaro. Ta ce, "Yanzu ka san gwamnati ta saka mana ido a kan wannan sana'ar tamu." Ya ce, "Babu matsala, ai abin ya lafa yanzu, sun koma kan almajirai, suna zaton sun gama da wannan harkar." Hajiya Marka ta ce, "Ni tun da aka soma wannan ɓaɓatun ban daina safarata ba, kuma ba a taɓa kama ni ba." Ya ce, "Hajiya, ai ki biya malaminki kawai don kin samu ɓadda bami." Hanne duk tana jin su, hankalinta duk a tashe sakamakon warin man fetur da ke fita a motar. A ‘yan tsakiya wata yarinya ta so masheƙo amai, nan Hajiya Marka ta so masurfa mata zagi tare da kiran su yaran ƙawayawa da an shiga mota sai amai. To ba za a tsaya ba bare ma har ta ɓata mana lokaci, kuma duk wadda kika ɓata wa jiki in an sauka sai kin wanke mata kayanta. Jan hakan ne ta cije tare da roƙon Allah a cikin zuciyarta ya sa har a kai ta yi amai. Sun yi tafiya fiye da sa'a guda kafin Hanne ta ji direban yana cewa, "Kurna za mu je ko Karkasara?" Ta ce, "Kurna za mu, wancan karon na Karkasara muka kai, ka manta?" Ya ce, "Eh, haka ne." Hanne dai muradin ta ɗaya a tsaya ko ta fidda wannan aman ta huta.